Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Masu sauraro, kada ku manta da ku danna mana subscribe da liking da kuma sharing domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Badakala kashi na 5. Da gudu ya shige ɗakin shi ya rufo ƙofar daga ciki yake faɗin, ‘'yan gaggawa na ce, kuma kai ne farko, sai wannan kawun naka mahaifin shi kenan. Kanar yake komi ma. Kanan Jibrin ne ya shigo da sauri, wanda yake da tare da mahaifin shi Labaran a kasuwa suna kasuwanci, shi ma ya shigo don shi ne na uku da Amar ya tura wa saƙon. Duk da suna gaba da shi nesa ba kusa ba. Kallon shi Amar yayi ya ce, ka faɗa ma yaran nan ina jiran ku waje nan da minti 5. Idan lokacin nan ya cika ba ku fito ba, to zan tafiya ta ne tunda kowa da motar shi ai, amma ka faɗa musu umarnin Abba ne ya ce mu tafi tare. Yana gama faɗa ya fice daga ɗakin, inda Jamil ya bi ɗakunan ɗaya da ya nuna mishi da kallo. Kwankwasa masu ƙofar ya yi sanar da saƙon Ammar kafin shi ma shiga don shirya. Minti 4 amma ya fara doka wata uwar oda da ta firgita duk wanda ke cikin gidan. Waɗanda suka san da su ake tuni suka gigice suka rasa ma abin yi. Ba tare da ya daina odar ba sai kuwa gasu da gudu suna rige-rige. Jamil bawan Allah ko ɗakin shi bai rufe ba ya taho da gudu da takalmi a hannu. Da ƙyale alamar gogiya zai yi ko yake yi cikin yi. Buɗe ƙofofin motar suka yi suka zauna. Junaid ya ce, don girman Allah odar ta isa haka, ga mu nan fa mun shigo ko. Amar ne ya doka wani uban tsaki saboda sai lokacin ya kula da abin goge bakin brush da ya taho da shi aljihu. Juyawa suka yi suka kalle shi, ai sai Junaid ya kwashe da dariya cikin jin haushi. Amar don ko turare bai fesa ba ce, kai ban son ƙananan iskanci fa. Mayar da kallon shi yayi ga Amar ya ce, Allah Amar ba ka kyautawa, yanzu shirin ma ka bar mu mu tafi a tsanake, amma ba za ka iya ba. Wace irin rayuwa ce haba? Jiyowa yayi ya kalle shi ya haɗe gira sama da na ƙasa ya ce, kar ka faɗa min maganar banza. ‘Yan daudu ne ku ko mata da za ku ce shirin ku na buƙatar ɓata lokaci? Cikin jin zafi Amar ya ce, ‘yan daudun ne kamar kai ba, ai kai gashi nan ka shirya a tsanake babu wanda ya takura ka sai mu da karaina. Wallahi ba dan an ce Abba ne ya ce mu tafi tare ba da babu tsiyar da za ta sanya na tafi da kai, tunda ai motar ka ba fi mu tawo motar ta yi ba. Idan Amar ne suka yi launin ja ya fito daga motar da ƙarfi tare da zagayewa inda Amar yake a baya yana faɗin, Amar ni kake kira ɗan daudu? Ni sa'anka da zaka kira ni ɗan daudu? Junaid ne yayi saurin riƙe Amar ɗin saboda buɗe murfin motar da yayi zai daki Amar da shi ma ke shirin fitowa. Fitowa yayi a hasale shi ma ya ce, an kira ka ɗan daudun. Mu da kamalta mu da su ba mu da zuciyar jin zafi ne ko me? Sai kai da kafi mu sanin ciwon kanka kenan. Uban san girman tsiya, tsakanina da kai ko minti 2 babu, amma kullum kai ganin ka ka girme ni da wata tazara mai tsayi. Junaid da ke tarkon Amar yana ba shi haƙuri cikin ɓacin rai ya sa gwiwar hannun shi ya buge shi a baki yana faɗin, dalla suke ni malam, kana ji yaro yana faɗa min magana son ran shi. Junaid da ya ji hambara a baki bai san sanda ma ya sake shin ba, tuni jini ya gabce mishi har da hanci ma. Sai kuwa Amar ya cakumi wuyan Amar da hannu biyu ya shaƙe shi sosai yana faɗin, ni kake wa iskanci? Ko sakan ɗaya na baka in ce dai ni na fara shan iskan duniya, shine zaka tsaya kana raina min wayo don kawai makon gana ina ƙyale ku yan biyu a madadin haɗin kai. Sai gashi Amar da Amar suna da kuwa kamar yara ƙanana, amma Amar ya fi galabaita saboda har yanzu Amar bai sake shi ba daga shaƙewar da ya mishi. Duk da haka kuma sai kai yake buga mishi a nashi kan. A ɗaya ɓangaren kuma ya sa gwiwar ƙafar shi sai tokara mishi yake a ciki, shi kuma duk dukan da yake ma Amar ɗin ma ba ji yake ba. Ai kuwa gani Amar zai yi kisan kai ya sa Junaid da ke jinyar kanshi da Jamil suka fara ƙoƙarin ɓamɓare shi. Dan tuni fuskar Amar ta fara haɗa jini daga baki da hanci, amma saboda baƙar zuciya ta Amar sai ya dinga kai musu haura su ma. Ana cikin haka Ummi da ta ga mutuwar Hajiya Fatimi a kafar sada zumunta na ahalin Gaga ta taho gida suka ji muryar ta ce, Junaid, Jamil ku bar shi ya kashe shi. Tana faɗa ta wuce ɓangaren su, ko kallon su bata yi ba. Su Junaid kuma ba su bar raba su ba, sai da Junaid ya tattara ƙarfin shi ya fisgo Amar daga cikin Amar yana faɗin, dalla malam sake shi ko. Amar na jin ya samu numfashi ya durƙushe a wurin yana mayar da numfashin wahala. Jamil ne ya taimaka mishi ya miƙe suka nufi ɓangaren iyayen. Sai Junaid da ya bi bayan su, bayan ya ƙare wa Ammar kallo wanda ya buga murfin mota da ƙarfi ya juya ya koma ɓangaren su. Suna shiga ciki suka ci karo da Zainabu da faranti a hannu. Tana fi ganin Amar a yamutse ta ce, Jamil lafiya? Me ya same shi haka? Allah ya sa dai ba hatsari yayi ba.
Kafin ya bata amsa, Junaid ya shigo, bakin shi har ya fara kumbura kuma har yanzu yana fitar da jini kaɗan kaɗan. Da sauri ta saki farantin ta ƙarasa ga Junaid tana faɗin, kai wai lafiya? Me ya same ku ne haka? Cike da ƙaguwa Junaid ya ɗan janye hannunta da ta taɓa shi ya ce, Umma, ba komai, ba haɗari muka yi ba. A lokacin Jamil har ya zaunar da Amar kan kujera, ya nufi ɗakin Ummi don ta fito ta duba shi. Zainabu ce ta kalli Junaid ta ce, in ba haɗari kuka yi ba to me kuka yi? Dube ku ba. Shi ma zama yayi a kujera ran shaɓace yana murza bakin shi. Suwaiba ce ta fito, ya yi daidai da fitowar Jamil dan Ummi ta ce babu inda za ta je, can su suka sani. Suwaiba ce ta kalli Jamil ta ce, kai wai lafiya, me ya faru ne haka? Me ya samu Amar din? Cike da damuwa ya ce, mama, ba komai, dan Allah ki je ki samu Ummi ki faɗa mata Amar na zubar da jini, ta zo ta duba shi. Ni na mata magana amma ta ki fitowa. Amar na jin haka ya miƙe ya nufi ɗakin Ummi duk da jirin da ke son kwasarsa. Cikin faɗa da haushi Zainabu ta ce, wai duk uban da aka tambaya sai ya ce ba komai bayan ga komai din. To kuma menene ya faru ba sai ku faɗa ba? Idan har kun san ba za ku faɗa ba, me na shigo mana din? Wato inda iyayenku ne maza suka kura muku ido da tuni kun sakar musu zance, amma da kin muni marainanku da kuke wasa da ku, kowanne na hancin uwa sai dai ya ce ba komai. To ku je da ku da ba komai din duk kun ci uwarku. Cikin bacin rai Junaid ya ce, dan Allah umma, me haka? Mun faɗa miki ba komai, ba shikenan maganar ta wuce ba? Zauna za mu yi faɗa muku Amar da Amar ne suka samu saɓani har ta kai su ga doke-doke. Miƙewa ya zai bar ɗakin dan yana jin haushin surutun uwar shi da tsegumanta. Abin magana da ba na magana ba ita duk ɗaya ne a wurinta. Da gudu-gudu ta tare gaban shi tana kallon bakin shi ta ce, Ammar fa kace halankai kuma tsakanin su ta shiga shi yasa ya maka wannan duka. Raba ta kawai yayi bar ɗakin. Hakan ya ƙara hasalata, ta fara ɗaga murya tana faɗin, ni na sani mana wani abu ai sai wannan mugun, wai shi Amar me ya ɗauki kanshi a cikin gidan nan ne? Haka kawai ka adabar mana yara ba su da damar da za su wataya a gidan ubansu, kai ne kullun zuciya da cin zalin yan uwanka. Duba ta ga yadda ya fasa wa ɗan uwan shi fuska, shi kuma wannan daga rabo ya fasa mashi baki. Me ya amfanin haka dan Allah? To wallahi na daina yarda daga yau. Yanda yake jin haihuwar shi aka yi a gidan nan, haka su ma yaran mu haihuwar su muka yi. Kuma naƙuda bata fi naƙuda ba, bare ya ce uwar shi ta fi mu shan wahala. Dan haka wallahi daga yanzu ni zan dinga tarewa kaina faɗan, tun da shi dai shi mugu ne na gidan gaba. Wannan babatin ne yasa Hajiya Husaina fitowa daga ɗakinta. Suwaiba ce ta ce, dan Allah Zainabu ki yi haƙuri, da Ammar da Junaid ai duk ɗaya ne a gurinki, kamar 'ya'ya suke a wajenki. Dan sun samu saɓani bai kamata a ce muna jin zafi haka ba. 'Yan uwa ne su kuma mabiyi da mabiyi, dole dama ana samun haka saboda zaman tare, amma bai kamata ki dinga faɗin haka akan shi ba. Hajiya Husaina ce ta ce, lafiya ku kuma me ke faruwa ne? Zainabu ce ta ce, Hajiya, Ammar ne ke faɗa da Amar. Junaid daga zai raba kawai ya samu shi ma ya bubbuge shi saboda fin ƙarfi. Shine yanzu nake magana Suwaiba take nuna min ba haka nan ba. To dan Allah yanzu su Ammar yara ne da za a ce har yanzu suna faɗa? Sanda suka yi faɗan ƙuruciyar wa ya taɓa cewa wani abu? Ko da suna yara ma kullum shine ke saka mana yara kuka, kuma yanzu a ce sun girmama ba za su huta daga kaidin shi ba saboda shi ya zama wani shedan. Murmushi Husaina ta yi ta ce, ai gaskiya Suwaiba ta faɗa, ba kina kwarorotan sun samu saɓanin yanzu ba, to zuwa gobe ko jibi a fada nan zaki tarar da su kuma suna wasa tare kamar abu lokacin da suke yara. Kuma ke ma kin sani ko wasa suke sun fi tsokana Ammar ɗin, amma shi ko magana bai cika sanyi ba. Kenan me abin wannan faɗa? Ammar da yana shiga ɗakin ya samu Ummi zaune kan kujerar dressing mirror. Zumbur ta miƙe tana kallon shi ta nuna mishi ƙofar fita tana faɗin, fitar min a ɗaki Ammar, fita. Cikin muryar shi ta shan wahala ga dishi-dishin da yake gani ya ce, Ummi ki yi haƙuri, na faɗa miki ab. Cikin tsawa ta ce, ka faɗa min me Amar? Me za ka faɗa min? Shin Amar, tun yaushe nake faɗa maka ka dinga haƙuri da halin ɗan uwanka? Sau nawa ina faɗa maka kai da shi akwai bambanci na halayya, ka dinga kiyaye ɓacin ran shi. Amar, na faɗa maka kai ne ɗan uwan shi wanda ko bayan baran mu zaka iya tsaya mishi duk da shi ne babba. Me yasa ba za ka dinga haƙuri ba da duk maganar da za ta fito daga bakin shi, tunda ka fi kowa sanin halin shi? Magana in dai har ta zo bakin shi, ko ni uwar shi faɗa min yake, bare kuma wani. Amma ku tsaya kamar yara yan shekara 5 wai kuna faɗa faɗa. Amar, da girman ku da komai, Amar so kuke duk gidan nan na zaman mujiya ko kuma kamar wacce ta haifi annoba? Komawa ta zauna cike da damuwa kamar za ta fashe da kuka. Cikin sanyin jiki da rashin jin daɗi ya durƙusa kusanta ya riƙe kafarta ya ce, dan Allah Ummi ki yi haƙuri, ki yafe mana. Wallahi har cikin raina bana jin daɗi na ga kina damuwa akan halin Ammar. Ummi, in kina damuwa da halin shi hakan zai iya janyo mishi fushin Ubangiji. Ki yi haƙuri dan Allah ki daina Ummi, na yi kuskure da na kula shi, kuma na miki alƙawari hakan ba za ta sake faruwa ba insha Allah.
Hawaye ne suka taho mata, ta ɗora kanshi a saman cinyarta ta kasa cewa komai. Ita yanzu babban tashin hankalinta idan Hajiya ta zo ta ga Amar da wannan ciwon a fuska. Tashin hankalin zai fara ne idan aka ce Amar ne ya dake shi. Kowane ɗan adam da wanda Allah yake jarabtar shi da son shi. Hajiya ita ta jarabtar Amar ce. Duk cikin 'ya'ya da jikoki babu wanda Hajiya ke nuna ƙauna kamar Amar. Babu wanda take nuna damuwarta akan shi kamar Amar. Ta kai ta kawo Amar na iya mata magana kan wani hukunci da ta yanke kuma ta janye shi. Tun yana yaro yake samun kulawarta da soyayyarta, hatta yaye su da za a yi ita ta amshi Amar hannunta. Kuma sun fara samun rashin jituwa ne da Amar saboda kullum shi ke nasara akan Amar ɗin. In dai ana faɗa. Da kaji Amar na kuka to Amar ne ba makawa, ita kuma sai ta dinga wa Amar faɗa tana nuna mishi tsana a fili. Hakan yasa shi ma baya wani ƙaunarta bari al'amuranta. To wannan ne yanzu damuwarta don ta san sai rai ya ɓaci fiye da yau. Tana cikin wannan tunanin suka ji muryar Zainabu na wannan faɗa. Cikin sanyin murya ta ce wa Amar, ka ji ko? Na tabbata suna magana ne akan abin da ya faru. Miƙewa Amar yayi ya ce, Ummi ni fa bana jin daɗi na ji ana faɗan maganganu marasa daɗi akan ɗan uwana. Zan je na faɗa musu kar wanda ya damu da abin da ya faru yanzu, tsakaninmu ne wannan, kuma zuwa anjima za mu shirya. Riƙe hannun shi ta ce, bara na duba maka ciwon ka tukunna. Zage hannun shi yayi ya ce, a'a Ummi, zan dawo yanzu, kin san tanti Zainabu da jinini. Miƙewa ta yi ita ma ta bi bayan shi. Suna tsaye lokacin Husaina ke tambayar lafiya, duk abin da ta faɗa akan kunnen su. Amar zai tafi wajen Ummi ta riƙe shi tana faɗin wannan faɗan, kuma sai ga Amar ya shigo falon da takun shi na ƙarfi kamar zai tashi ƙasa. Tun da ya koma ɓangaren su tunanin Ummi da ya dame shi, ya san yanzu tana can tana kuka, shi yasa ya tashi yayi wanka ya canza kayan jikin shi zuwa wata shadda ruwan ƙasa ya fito. Tun da ya doso falon ya ji wannan hayaniyar ya sake tamke fuska kamar kar ma a ga damar shi. Zainabu na faɗin, ai dan ya ga wuri ne shi yasa yake mana iskancin sa ran shi. Su ma ba dan suna wasu sakarkaru ragwaye ba, har yaushe mutum kamar ku wanda duk cikin ku babu wanda ya ba wata 2 da haihuwa, amma ku tsaya kuna yana lallasa ku san ran shi. Husaina dai murmushi ne nata ta ce, Zainabu ai abin aljini yake, tun daga yanayin tafiyar su zaki duba zaki fahimci ko a tafiya shi da ƙarfi yake tashi sabanin su. Tsaki ta yi ta ce, Allah wadaran naka ya lalace, to ba dan ba su da wayo ba, ai ko taron dangi ne su mishi wata rana su jijjiga shi, shi ma ya ji jikin shi, wallahi sai kin ga an zauna. Gimtsa bakinta ta idan har ga Allah ta tsorata kuma gabanta ya faɗi lokacin da ta ɗora idonta akan Ammar da ya haɗe fuska yake kallon ta ido jawur kamar kullum. Ummi da suke ƙofar ɗaki tsaye ta san sai yayi magana, don haka daga can ta ce, ka wuce ka tafi inda zaka. Ragwaye ba har yaushe mutum. Amma ko kallon Ummi bai ba, kuma har yanzu bai daina kallon Zainabu ba. Yace, idan kina ganin za su iya, ki ba su shawara mana tunda kun shirya rasa 'ya'yanku. Sai da Ummi ta lumshe ido don ta san dama sai an yi haka, shi fa in dai magana za ta zo to sai ya faɗa ko za a yanka shi. Babban matsala kuma shine bai damu da girman wanda zai faɗa ba ko kuma ɗacin maganar ko rashin dacewarta. Zai faɗa ne in ya so kai ka yi kuka don baƙin ciki ko kuma ka zage shi ka yi tur da ta halin shi, shi duk ɗaya ne a gun shi. Takawa ya nufi wajen Ummi, tana ganin haka ta shige ɗaki ta rufe ƙofar da makulli tana wani sabon kuka. Ƙofar ɗakin ya tsaya yana kallon fuskar Amar da ya ta yi jina-jina, wani irin buga ƙofa ne ya yi daidai, ya yi ɗaya biyu bai yi na uku ba. Sannan ya ce, ki yi haƙuri fa, ki daina kuka, kin san zai iya ja miki ciwon kai, daga haka kuma ake kamuwa da hawan jini ko ciwon zuciya. Kina so ne a ce zan nuna ƙwarewa ta na zama likitan zuciya a kanki? Yana faɗin haka ya juya zai bar ɗakin, cak kuma ya tsaya saboda duk baya jin daɗin ganin Ummin shi na kuka saboda shi. Dan uwan shi kuma na fitar da jini a dalilin shi. Juyowa ya kalli Amar da ke shirin bubbuga ƙofar ɗakin, sake ɗauke kai yayi, kuma wata zuciya na faɗa mashi ai sai ya ɗauka, sai ya ɗauka ka damu da shi ne. A hankali ya lumshe ido ya sauke numfashi a zuciyar shi ya ce, ka damu da shi mana Ammar, ku fa ko a cikin ciki tare duk kuka rayu, ka ɗauka kai da shi kamar kuna rayuwa ne da rai ɗaya. Buɗe ido yayi ya sake kallon Amar wanda shi ma yake so ya ga sun shirya ko don mahaifiyarsu ta ji daɗi. Amar baya son magana haka ya motsa bakin shi ya ce, mu je na wanke maka ciwon ka. Da sauri ya ƙaraso kusan shi ya rungume shi don sam bai ɗauka Amar zai fara mashi magana ba, sosai yake ta ƙara cakume shi saboda ƙauna. Amma me Amar zai yi? Sai kawai ya raba kanshi da shi ya haɗa rai ya ce, me haka malam, sai ka ɓata min kaya da jini, mu je ni dalla. Da ƙarfi ya juya ya fita. Amar ya bi bayan shi yana girgiza kai, lallai a duniyar nan in har shi ya kasa fahimtar ɗan uwan shi to babu mahalukin da zai iya fahimtar shi bayan wanda ya halicce shi. Husaina da Suwaiba dai dariya suka bi su. Har Husaina na faɗin, kin gani ko Zainabu, shi yasa shiga faɗan yara ke da kunya wallahi, dan Allah ki daina damuwa da rayuwarsu, mu yarda cewa haka Allah ya halicci Ammar. Ta a baki ta ce, ni bana so na ji kuna cewa wai yara.
Yaran nan fa ba dan dogon karatu da suka yi ba, wallahi da yanzu sun aje mana jikoki biyu ko sama da haka. Dariya Zainabu ta yi ta ce, gashi ke ma kin faɗa kin ce yara. Shigowar Junaid cikin sabon shiri yasa suka kalle shi a tare, shi ma dai fuskar nan a haɗe take dan ran shi ya ɓaci sosai. Jamil ya kalla wanda ke zaune yana latsa wayar shi ya ce, kai in zaka je ka taso mu tafi. Miƙewa ya ce, mu tafi kawai. Ina kuma za ku je? Cewar Husaina a taƙaice. Jamil ya ce, gidan Romji. Zainab ce ta ce, inda ubanninsu suka tafi za su je, amma babu wanda zai iya faɗa mana dalilin zuwa. A motar Junaid suka ɗauki hanya ba ko waiwaye saboda su isa da wuri. Ammar ma wani ɗaki suka shiga wanda ya ware yake zuba duk wasu kaya da suka shafi na jinya, sannan har magunguna ke akwai da kayan aiki masu muhimmanci wanda babu su a ma ƙasar baki ɗaya. Hakan yasa baya wasa wajen kula da su. Zaune Ammar yayi kan gado. Ammar ya sa ƙaramin almakashi da kada da kaɗa da 'yan ruwan kashe ciwo yana goge masa. Babu mai kallon idon wani bare magana, sai da ya gama duba inda ke buƙatar a rufe ya sa ƙaramin bandeji ya rufe mishi. Ba tare da ya kalle shi ba ya ce, kana jin jiri? Sai da ya ɗan dafa kai ya ce, i, dan da ƙyar ma na kawo kaina na. Na so na ce ka goyo ni, amma kuma kallon shi ya ce, amma kuma me? Kana hushi da ƙaninka, ɗan uwanka, shaƙiƙinka, sannan abokin rayuwarka? Duk yayi magana ne cikin cewa ƙala bai ce masa ba, sai ma wasu kwalaye da yake fito da su yana son ɗauko wani magani. Ya sha wahala kafin ya ɗauko, ya buɗe ya ɗauki wanda yake buƙata ya mayar da sauran. Fitowa ya daga ɗakin jim kaɗan ya dawo, ruwa ya bashi a roba tare da maganin ya sha. Ɗaya maganin kuma ya sa a cikin kofi da ruwa, sai da ya gama tafasa ya miƙa mishi ya shanye ya aje kofin ba tare da ya kalli fuskar shi ba ya ce, ka kwanta kan gadon nan. Ganin ya juya zai fita ya sa Amar cewa zuwa wani lokaci, ba tare da ya juyo ba ya ce, har a busa ƙaho. Murmushi kawai Amar ya yi, shi kuma ya fice. Yana fita kuma motar shi ya faɗa ya tayar, mai gadi na buɗe ƙofa ya suri motar ya yi waje. Hanya ya ɗauka shi ma kamar zai tashi sama, shi ma dai kamar su Junaid hanyar gidan Rumji ya nufa, sai dai duk gudun shi bai iya riskar su Junaid ba don sun riga shi ɗaukar hanya kuma su ma gudu suke sosai. Ƙarfe 6:20 na yamma Amar ya fito cikin shiri ya samu Ummi ya mata sallama ya ce zai tafi shi ma ƙauye saboda kan ran Abba ya ɓaci. Cike da damuwa ta ce, Amar ka yi haƙuri mana, zuwa gobe sai mu tafi tare tunda kaga ba lafiya ne da kai ba. Dariyar gefen laɓaye ya ce, haba Ummi, lafiya ta laufa, ki bari na je kawai kar Abba ya ga kamar ba mu ji maganar sa ba ne, kuma kin ga dukan su fa ina kyautata zaton can suka tafi, kin ga gwara ni ma na hanzarta na tafi ko da ana sallah magariba ne sai na isa. Cikin sanyi ta ce, shikenan Amar, Allah ya tsare ka ya kare gabanka da bayanka. Murmushi yayi sosai ya ce, amin Ummi, sai mun dawo. A dawo lafiya, ta faɗa tana bin shi da kallo har ya fita. Yana fita su Hamna na shigowa da motar su don sai da suka kai ɗinki sannan suka dawo gida. Haka ma ba jimawa Umai ma ta shigo gidan tare da direban ta, sai Jamila da ta shigo gab da magariba daga Ikol. Gidan Rumji rana ta faɗi sosai su Junaid suka iso. Tunda suka fito daga mota, Lieutenant da Colonel ke kallon su da mamaki. Ƙarasuwa suka yi cikin mutane suka gaishe su da girmamawa tare da musu ta'aziyya. Sun shiga cikin gidan don yi wa na cikin gida su ma sai ga motar bus ta karyo kwana. Da ƙarfi ya ci birki ya kashe motar ya fito makulli da waya a hannu. Ga kyau ga kyan tsari da halitta, sai dai a wurina babu kyan hali. Daga ƙarfar tafiyar nan tashi ya ƙaraso yana sallama, amma fa wanda ya yi sa'a ne kaɗai ke iya jin sallamar don kamar bai so ya yi ba. Sai da ya zaune tankwashe kafafun shi kafin ya fara bawa na kusa da shi hannu. Kwanarar kam da ya tsira mishi ido a ran cewa lallai yaro na wannan, da a ce kai janaral ne na soja da an shiga uku, ko mu da ke iyayenka dai sai da muka gaishe da mutane kafin muka zauna saboda wurin mutuwa ne, amma kai sai bayan ka zauna kake gaishe da wanda ke kusa da kai. Lieutenant kuma haushin Amar ne din ya kusa kashe shi, shi yasa ma ya ɗauke kallon shi daga kan Amar din dan kar zuciya ta kwashe shi ya mare shi. Yana gama tashi ta'aziyar ya fara danna waya. Da sauri Labaran ya kalle shi ya ce, Amar ka shiga ciki mana ku gaisa da mata. Kallon shi ya lokaci ɗaya kuma ya mayar da kallon shi kan wayar, yana kallon wayar tashi. Ya miƙe ya sa takalmin shi ya nufi cikin gidan. A ran shi yana faɗin yanzu mutum na shiga za su saka maka ido suna kallo, kowace burin ta kamata magana ta ji daɗi. Shi yasa na tsani shiga irin taron nan. Ikon Allah sai kallo. To Amar me ka ɗauki matan sai ka ce wasu tsofaffi? Yana kallon su Junaid su ma suna kallon shi haka kowa ya gama ya fito. Suna zuwa kuma wasu har sun nufi masallaci, wasu kuma na alwala.
Su ma alwala suka yi suka nufi masallacin. Tare suka yi sallah suka fito. Fitowar lieutenant da colonel ya yi daidai da shigowar Amar cikin kwanan. Lieutenant a ran shi ya ce, wato yaran nan sun raina mutane ko, amma laifin duk na wancan babban kwaban ne. Tsaye hakan ya sa colonel ma tsayawa. Su Junaid da Amar na fitowa, lieutenant ya ce su zo. Amar na ganin su saboda ya hasko fitilar motar shi. Ya tsaya wajen su ya fito cikin girmamawa ce, "Abba, ina wunin ku? Har kun yi sallah ko? Bara ni ma na yi alwala." Zai wuce lieutenant ya dawo da shi baya kalle su dukan su ya ce, wato da na ce ku taho gaba ɗaya shine kowa yi gaban kanshi. Yanzu ribar me kuka ci da kuka nuna mutane ku kanku ba haɗe yake ba? Shiru suka yi dukan suna kallon ƙasa, sai boss da idon shi ke kan wayar shi yana latsawa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ni ma mu yi ba ne ki mu wani lafiya.